ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammacin Alhamis, 4 ga watan 5 a shekara ta 2000 miladiya, don ci gaba da karatun littafin mai albarka, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Wannan kuma shine darasi na 78 ko da tara ne? Darasi na 78. Idan ba a manta ba, babin da muke ciki babul hibati wal umra war ruqba. Babul hiba wal umra, da kuma abin da ya shafi umra, shine ka baiwa mutum gidanka ko gonarka ya yi amfani da shi har tsawon rayuwarsa. War ruqba shine ka baiwa mutum gidanka ko gonarka bisa ga cewa ya yi amfani da ita, amma idan har ya riga ka mutuwa to ta zama mallakarsa, a ita za ta dawo hannunka. In kuma kai ka riga shi mutuwa to ta zama mai mallakarsa. Mun yi bayanin wannan a darasin da ya gabata. Sannan mun karanta wani ɓangare na hukunce-hukuncen abin da ya shafi kyauta. Daga ciki dai, idan mutum zai kyauta ga 'ya'yansa, dole ne ya daidaita su kamar da bayani ya riga ya gabata, da sauran waɗansu al'amuran makamantan wannan. Hadisin da muka tsaya a kansa, hadisin Aisha, Allah shi kare yadda a gare ta. Muka ce qalat Aisha, Allah shi kare yadda gare ta, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqbalu alhadiyata. Manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya kasance yaqbalu alhadiyya, yana karɓar kyauta idan an bashi, wa yusibu alaiha, sannan kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana sakawa a kanta. Idan ka bashi kyauta baya ƙyale kaka har sai ya saka maka da wani abu. Abun nan da za a saka da shi ta iya yiwa ɗaya ne daga cikin nau'ika guda uku, babu yadda za a iya fita daga haka. Ko dai mutum ya baka kyauta, ka bashi abin da yake daidai da wanda ya baka. Abin da nake nufi daidai da wanda ya baka, darajar su, kimar su ɗaya. Ko da ko shi ya baka rago ne, kai ka bashi tinkiya, ko shi ya baka wani abu daban, kai ka bashi kuɗi, ko shi ya baka kuɗi, kai kuma kai masa karamci ka bashi rago da rai. Kila adadin kuɗin nan da ka karɓa daidai ne da ragon da ya baka, ko dai ya zanto daidai wa daida, ko abin da ka sakan ya da shi bai kai kimar wanda aka baka ba, ko abin da ka sakan ya da shi ya fi abin da aka baka yawa. Kala nawa kenan? Kala guda uku. Ko dai kasa da abin da aka baka, ko daidai da shi, ko sama da shi. Ba abin da yake na huɗu wanda ba ɗaya daga cikin guda ukun nan ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan ya karɓi kyauta, yusibu alaiha, yana sakan yawa akan irin wannan kyautar da aka bashi, ma'ana sai ya saka ma da abin da yake sama da wannan ko daidai da wannan. Rawahul Bukhari, wannan hadisi Imam al-Bukhari ya ruwaito. Wa an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma qala wahaba rajulun li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama naqatan fa asabahu alaiha fa qala radita? Qala la. فزاده فقال رضيت؟ قال لا. فزاده فقال رضيت؟ قال نعم. رواه أحمد وصححه ابن حبان. An karɓo wannan hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda gare su, shi da mahaifinsa Abbas ibn Abdul Muttalib. Kale ya ce wahaba rajulun li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama naqatan. Wani mutum ya bayar da kyautar taguwa ga manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, ta matar raƙumi kenan. Fa asabahu alaiha, sai annabi ya bashi sakamako bisa ga wannan kyautar, ya sakan ya masa da wani abu. Fa kala, da ya bashi sai ce radita, yaya wannan ya gamsar? Qala la, ya ce a'a, manzon Allah bai gamsar ba. Fa zadahu, sai annabi ya ƙara masa daɗi akan abin da ya bashi da. Fa qala radita, ya ce ya isa? Qala la, ya ce a'a. Fa zadahu, annabi ya dada masa karo na uku. Fa qala, ya ce radita, ka yadda, ya gamsar? Qala na'am, ya ce eh, yanzu kan ya wadatar, sallallahu, yanzu kan yayi. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya ruwaito wa sahaha Ibn Hibban, Ibn Hibban kuma ya inganta shi. Malam ya sa lamba daga kasa, ya ce rawahu Ahmad wa Ibn Hibban fi sahihihi an Ibn Abbas. Imam Ahmad bin Hanbal ya ruwaito wannan hadisi, haka kuma Ibn Hibban ya ruwaito shi a cikin ingantaccen littafinsa daga Abdullahi dan Abbas, anna a'rabiyan wahaba lin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hibatan. Anna a'rabiyan, lalle wani mazaunin karkara, Ya zo ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam hibatan, wata kyauta. Wa fihi, a cikin hadisin akwai bayanin cewa fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce a ƙarshe, laqad hamamtu alla ata'ahhaba hibatan illa min qurashiyyin aw ansariyyin aw thaqafi. Yace laqad hamamtu, hakika na himmata daga yau saura kiris ma in yanke cewa Allah ata'ahhaba hibatan, ba zan kuma karɓan wata kyauta da za a bani ba, illa min qurashiyyin, sai fa in wanda ya bayar ba quraishi ne, aw ansariyyin, ko dan Madina ne, aw thaqafiyyan, ko kuma cikin Banu Saqif yake. In ba shi ba, daga yanzu na daina karɓan kyautar mutane. Menene sanadiyar faɗin wannan abu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Abincin da ya faru na wancan balarabe mazaunin karkara da ya zo ya baiwa annabi kyauta, kamar ka baiwa mutum kaza, da annabi ya tashi sai ya bashi zabuwa, ya ce ya isa, ya ce bai isa ba. Ya bashi akuya, ya isa, bai isa ba. Ya bashi rago, ba ya isa, bai isa ba, har sai da ya bashi sa. Misali, kaga sai da aka yi ta karawa, aka kara, aka kara, sai maza Allah ce to daga yau na daina karɓan kyautan mutanen ƙauye sai yan binni. Domin mutanen binni idan suka baka akwai wani ɓangare na karamci a cikin kyautar su, kuma idan ka saka masa dan abu kaɗan za su yadda. Amma mutumin kawai ya nuko gari daga ƙauyensu, ya kashe kuɗin mota ₦100, ya kawo maka kwai na zabo misali guda 10 ko 15 ko 20, da ya zo tashi sai ka bashi 200. Kaga ai bai ci riba ba. Shi dai lokacin da ya baka kwan nan yana harin ka bashi nawa alal akalli kai kuma 500 zuwa 1000. To a nan gurin kan tafiya ta yi riba. Amma ya kashe kuɗin mota ₦100, ga darajar kwai da zai kai 80 ko ₦100, kuma ka tashi ka bashi 200, to ga kuɗin komawar mota, ga kuɗin kwai da ya baka, me ya samu kenan a ciki? Sai manzo Allah ce to daga yau kila zan daina karɓan mutanen karkara, saboda ko an saka musu da dan kaɗan ba za su yadda ba. Me yasa annabi ya ce haka? Ba dan baya son ya ba da kyauta ba, dan ya san halin da yake ciki, wata rana akwai ne, wata rana babu. Idan zai ta karɓan kyautar mutanen ƙauye, kowa ya nako gari daga karkarar sai ya kawo masa kyauta, duk wanda ya zo fa yana so a sakan ya masa da wani abu ne, in ba a bashi ba zai samu damuwa. To amma idan mutumin gari ne daga unguwarsa kawai ya tako ya zo, damuwar ba ta da yawa, wani ma baya sa ran karɓar wani abu. Da haka sai manzon Allah ya faɗi wannan magana, laqad hamamtu alla ata'ahaba hibatan illa min qurashiyyin aw ansariyyin aw thaqafi. Waɗannan mutane ba quraishi da al-ansari mutumin Madina da Banu Thaqif dukkanin su yan birni ne, domin qurashi mazaunin qurayshawa ita ce Makka, Makka kuma ita ce ummul qura gaba ɗaya. Al-ansari mazaunin Ansarawa shine ina? Madina. As-Saqafi Banu Thaqif ina ne gurbin zaman su? Ta'if. Ta'if kuma birni ne, hatta Larabawa gaba ɗaya sun yadda da birnin Ta'if, sun yadda da birnin Makka. Dan haka ba suka ce lokacin da aka turo annabi, duk da cewa dan Makka ne, suka ce abu ɗaya ya rage, ina ma dan babban gida ne. Wato suna nufin babban gida mai kuɗi, shi mai kuɗi ko shi dan mai kuɗi. Wa qalu laula nuzila hadha alqur'ani ala rajulin min alqaryatayn azim, ay ala rajulin azim min alqaryatayn. Laula bima'ana halla, ina ma a ce nuzila hadha alquran, an saukar da wannan alqur'ani ne ala rajulin azim min alqaryatayn, bisa ga wani babban mutum cikin garurukan nan ko biranen nan guda biyu, su ne Ta'if ko Makka. Na karanta ta ne da nufin tafsiri, ba nufin haka kira'ar take ba. Ala rajulin min alqaryatayn azim shine kira'ar, amma ala rajulin azim min alqaryatayn shine ma'anarsa. Domin rajul ya zama man'ut ne, azim ya zama shine na'at dinsa, amma sai aka kawo min alqaryatayn tsakanin na'at wal man'ut. Ala kulli halin wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan. Malai ce rawahu Abu Dawud wa Nasa'i an Abi Hurairah bil matni dun al qissa. Abu Dawud da Nasa'i sun rawaito wannan hadisi daga Abu Huraira bil matni, da wannan matanin da aka kawo dun al qissa, amma ba tare da kissar da muka karanta can sama ba. Wa tawwalahu Tirmidhi, shi Tirmidhi ma ya kawo hadisin da tsawo sama da haka. Wa bayyana anna thawaba kana sittu bakaratin, an rawaito cewa a sakamakon da annabi ya mishi shine ya bashi raƙuma da har guda shida har kafin ya yadda. Kaga wannan kyautar kan ai. Wa kaza rawahu al-Hakim wa sahahahu ala shart Muslim, haka Hakim ma ya rawaito ya inganta shi bisa ga sharadin Muslim. Hakika wannan hadisi Sahihi ne ala shart shaykhaini, Bukhari da Muslim gaba ɗayan su. Yanzu wannan abin da yake nunawa, shin ya halatta kenan in ba da kyauta da nufin ina so a rama mun, ko bai halatta ba? Ya halatta. Da bai halatta ba, annabi zai ba wancan mutumin? Da ba zai ba shi ba. Ashe kenan sai tambayar nan da kuka yi ta dawo: shin ya halatta mace ta bayar da biki ga yar uwarta bayan haihuwarta, ta bata ₦100 dan ita ma ranar da ta haihu a saka mata da ₦100 ɗin nan, ko 150 ko 200? Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta, ba haramun ba ne. Sai dai yana daga cikin karamci kar mutum ya bayar dan neman wannan ramuwar, ya bayar dan ladan gobe kiyama. Shi yasa suka karkasa kyauta kashi-kashi har gida huɗu su malamai din. Suka ce na farko akwai alhibatu. A larabta suka ce alhibatul mutlaqa, shine aka ce wannan ita ce kyauta da mutum yayi kawai dan kulla alaka tsakaninsa da wani, baya buƙatar sakamako, dan soyayya da ƙaunar juna ta ci gaba da gudana tsakanin shi da wani, baya nufin wai yana buƙatar alama masa gobe ko jibi. Ina fata an fahimta. To daga cikin irin nau'ikan da muke yi, kamar kyautar aboki ga aboki. Wani abokin ka kayi tafiya, matsayin ku ɗaya, matsayin tattalin arzikin ku ɗaya, kayi tafiya sai ka ga wani agogo mai kima sai ka sai masa, ko ka ga wani takalmi ka sayo masa, ko shi ya ga hula ya sayo maka, ko ya ga wani abu. Galibin wannan ana yi ne don ƙara kulla alaka tsakanin wanda kuke mu'amala da shi. Irin ta ne kuma haka mai neman aure idan ya je wajen wanda yake neman aure ya ɗauki wani abu ya bayar, za ta shiga wannan babin ko ba za ta shiga ba? Kaga yaƙin neman zaɓe yake so, yake kulla alaka ta ƙarfafa tsakanin shi da ita. Yakin neman zaɓe yake yi, amma ba ya bayar ba dan cewa gobe ta saka masa. Wannan ita ce nau'in kyauta ta farko. Nau'i ta biyu, as-sadaqatu. Sadaka ma ana kiranta wani lokacin da sunan kyauta. Shine ce ma da biha mahdu thawabil akhirati. Wannan shine abin da lokacin da ka bayar baka nufin komai sai ladan lahira. Inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Duk kyautar da ka bayar da irin wannan matsayi, wato ladanta kamar ladan sadaka ne. Kawai suna ne ya bambanta su, amma niyya ta zama iri ɗaya. Na uku daga cikin kyautuka da Larabawa suka sani a larabcansu, al'atiyya. Akwai abin da suke kira al'atiyya, daga a'ata yu'ti atiyatan wa i'ta'an, wa la sawfa yu'tika rabbuka fatarda. To amma idan an ce atiyya a yadda suka saba su a larabci, hiya al-hibatu fi marad al-maut al-mawquf wa tushariku al-wasiyata fi aktsari ahkamiha. Ita ce kyautar da mutum ya bayar lokacin da yake cikin rashin lafiyar da ba a tsammanin tashinsa, sai ya ɗauki kyauta ya bayar. To wannan kyautar ita ce suke kira atiya. Galibi tana kamanceceniya da wasiya. Bambancin su shine ita wasiya ka faɗa ne cewa bayan ka mutu a bayar, wannan kuma ka bayar yanzu. To hukunce hukuncen ta kuma babin ta kuma yana da yawa. Dan irin wannan wani lokacin mutum na bayar da kyauta dan ya maza karar da dukiya, ya kasance magadansa ba su samu komai ba. To idan an san wannan ita ce manufarsa, umila bi naqidi qasdi, sai a mu'amalance shi da kishiyar nufinsa. Nufinsa ya talautar da magada ko, to sai shari'a ta ce wannan kyautar da aka bayar ba a yadda ba. Shine umila bi naqidi qasdi. Ta huɗu, hibatu daini, hiba ta bashi. Menene kyauta ta bashi? Kai ne kake bin mutum kuɗi, suka ga ya tagayyara, suka ce wane, kuɗin nan da nake bin ka na yafe maka. Ita ma wannan nau'i ce daga cikin nau'ikan kyauta, ka barrantar da shi daga bashinka. Dama Allah ce wa in kana zu usratin fa nazratun ila maisara. Amma me zai biyo baya? Wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. In mutum yana cikin halin kakanika yi, to ai masa jinkiri zuwa wani lokaci. Ba ni da halin biya, sai ce to an kara ma shekara ɗaya, ko an kara ma wata 2, ko an kara ma wata 3. Mai gidan haya ne haka ya kamata ya yi in yana da tabbacin mutumin nan ba taurin bashi ba ne ba, a'a yau ce ta same shi, sai ya jinkirta masa zuwa wata 1, zuwa wata 2, har ya samu ya biya shi. Mai bashi ne haka na kuɗi, haka ya kamata ka yi, matuƙar kana da tabbacin cewa halin yau ce ta same shi, ba wai taurin bashi yake yi ba. Fa naziratun ila maisara, sai Allah ya ce wa an tasaddaqu, amma da za ku yafe ma gaba ɗaya in dai tsanani yayi tsanani, khairul lakum, to wannan shi ya fa alheri a gare ku in kuntum ta'lamun. Ya fa alheri gare ku talakan da ya kasa biyan bashi sai ku yafe masa gaba ɗaya a huta.
Waɗansu malamai suna kawo kashi na biyar wanda ita ce muke magana a kanta yanzu, hibatu thawabi, as-sawabi sa wato ta kenan. Idan sun ce hibatu thawabi suna nufin kyautar da ka bayar kana nufin arama maka, shin dai kamar biki da ake yi. Yuqsadu biha thawabu dunya wa iwaduha fi dunya, ita ce kyautar da mai bayar da ita yake neman sakamako a nan gidan duniya, a bashi wani abu a madadinta. To wannan ta yi kama da kasuwanci. Da haka Imam Shafi ya ce shi bai da irin wannan kyautar ba, amma sauran malamai suka ce tunda annabi an bashi ya bayar da sama da haka, mu ba za mu ce ba mu yarda da ita ba. Shafi ya ce wannan ya zama cinikayya kenan, ya zaka ba mutum abu kana neman nan gaba abin nan, ya zama kenan albai'u bi samanin majhul. Ya ce kamar ka sayar da abu ne da farashin da yake ma ba a san shi ba, dan yanzu kai ka bashi bisa ga cewa nan gaba ya rama ma, amma ka san me za rama ma da shi? To ya kai yadda ka bashi naka, ya zama albai'u bi samanin majhul kenan. Wa hadha albai'u la yan'aqidu shar'an. Haka mazhabin Shafi'i ya tafi, amma sauran malamai sun saba masa, suka ce su ba ruwan su, tun da annabi an bayar ya karɓa, ko an bashi kai ya karɓa, sannan kuma ya saka da abin da yake wato na kyautar da aka bashi, to ba wanda ya sai hana. Mun samu nau'ikan kyauta guda nawa? Kun gaishe wancan malamin? Na yi alkawalin dama in ka ɗaga hannu daga wando ba zan ƙara ansa maka ba. Ga ka da son tambaya amma baka shigowa masallaci. In ka a'a dakata dakata, gobe ka zo sahun gaba. A zuci na yi alkawali, na yi ta jiran ka tun zuwan nan baka zo ba sai yau. Sai ya ɗan leko ya ce salamu alaikum, kuma kowa sai ya ji, kuma sai an ansa masa. In kai haƙuri sai gobe juma'a, yau jajibiyar ne, gobe ne sallar. Amma ba waje ke tsaya ba. Da an ce ne na yadda, amma ba waje kake tsaya ba. Ba na inkarin cewa baka zuwa. Matsala ta shine kana tsayawa a waje, baka zuwa da wuri. Yawa, to ai ke faɗi mu jimalan. Wala tamnun tastaksir, Allah ce da manzon sallallahu alaihi wa sallama wala tamnun tastaksir. Abinda wannan aya take nufi ga manzon Allah, la tamnun, kada ka bayar da kyauta, tastaksir, kana neman daɗi, kana neman kai ma a rama maka. Shi manzon Allah an hana shi wannan, amma mu mabiyansa ba a hana mu ba. Shi ba zai bayar ba da nufin a saka masa, zai bayar ne dan Allah, dan shi ya fi ƙarfin wani sakamakon duniya. Amma mu ko muna da bukatan duniya sama da shi. Khususiyya nashi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Hadisin ma da zai kara taimakawa wannan hadisin da annabi ke cewa man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'una fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafa'tum. Yace duk wanda ya muku baiwa ya muku kyauta to ku saka mashi, ƙwariyar da ta je ta dawo. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu, in ba ku sami abin da za ku sakan ya masa da shi ba, fad'u lahu, to ku yi masa addu'a. Haka manzo Allah ce baka da abin da zaka rama masa sai kai masa addu'a. Wannan ramawar ba lallai ba ne ba yanzu yanzu, ta iya yiwa ya kawo ma yanzu, kai kuma ba ka tashi kai masa ba sai gobe ko jibi, amma dai ka riƙe a zuciyarka yadda wani ya alkhairi ni ma zan rama masa. Haka manzo Allah ce lallai ka rama. An gane ko? In baka samu halin ramawa ba fa, to sai ka daga hannu kai masa addu'a, ya Allah bukatun wannan alkhairi ka biya masa, ya Allah duk abin da wani ke jin tsoron sharri ka kare shi, matsalolin shi na rayuwa Allah ka kore masa, ka kautar masa da su. To shikenan manzo Allah ya ce in ka haka kai daidai. Duk waɗannan ababai abin da suke koyar da musulmai shine makarimul akhlaq, dabi'u da halaye na gari da ake so musulmai su game junansu da shi. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al-umra liman wuhibat lahu, muttafaqun alaihi. Wannan hadisi an karbo daga Jabir dan Abdullah, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce al-umra, malam yayi lamba daga kasa ko, ya ce an yu'ti ar-rajulu ar-rajula ad-dara. Idan baka san menene umra ba, mutum ya baiwa mutum gida, wa yaqulu, ya ce da shi a amartuka iyaha muddata umrika, na baka daman zama cikin gidan ko amfani da gidan muddata umrika, har tsawon rayuwarka. Ma'ana wannan kyautar ba ta har abada ba ce ba, ka ba shi ne zuwa tsawon rayuwarsa. Daga ranar da ya mutu abin ya dawo ƙarƙashin mulkinka. Daga ranar da ka mutu to wannan mulkiya kuma ta koma hannun magada.
Shi kuma sai ya fita ya baiwa magada, ko kuma ya tsaya ya ga yadda za ta kaya wajen rabon gado. Idan aka tashi rabawa, gidan ya fada hannun wani ɗaya daga cikin ƴaƴa salihai, ya ce ci gaba da zama, ni ma na jaddada maka wannan mu'amalar ta umra muddata umrika. To yayi. Idan ku ce a'a, to zan baka dai notice ka tattara ka san inda dare ya maka, dan ni ma ina da buƙata, to kuma sai ka tashi kenan. Manzo Allah ce al-umra liman wuhibat lahu, ita umra tana tabbata ne liman wuhibat lahu, ga wanda aka bashi. Duk wanda aka wa baiwar gida cewa zauna iyakacin zaman ka har rayuwarka, to wannan kyauta ta tabbata, musulunci ya amince da ita, sai ka je ka zauna a gida. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa li muslimin, amma a riwayar Muslim, manzo Allah ce amsiku alaikum amwalakum wala tufsiduha, ku riƙe dukiyoyinku kar ku bata su. Fa innahu man a'mara umra fa hiya lilladhi u'miraha hayyan wa maitan wa li'aqibi. Manzo Allah ce amsiku alaikum amwalakum, ku yi kaffa kaffa da dukiyoyinku, kar ku bata, wala tufsiduha, kar ku bata dukiyoyi, ma'ana kar ku yi almubazzaranci, kar ku kashe dukiya sai cikin abin da yake lalle akwai bukatan a kashe, abu ne da yake dole rayuwa ko kamala na rayuwa, ba haramun ba, sannan kuma sai a kashe daidai abin da ake buƙata, kar a almubazzaranci. Sai manzo Allah ce fa innahu man a'mara umra, dukkan wanda ya bayar da umra, ya bayar da gida bisa cewa a zauna ciki, wanda zai zauna ya zauna, to fa hiya lillazi umiraha, wannan gida na tabbata ga wanda aka baiwa zama ciki, hayyan, halin rayuwarsa, wa maitan, da halin mutuwarsa, wa liaqibihi, yana tabbata har ga zurriyarsa da za su biyo bayansa. Wannan hadisin kuma ya kawo wani abu kenan da wannan hadisin ya kawo wani abu daban. Mu ƙara ɗayan mu ji, ko mu ƙara sauran da suke da alaka da shi mu ji. Wa fi lafzin, a wani lafazi ya ce innamal umra allati ajazaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sanadai nau'in umra din da annabi ya halatta ya zartar cewa a yi, an ya kula, ita ce shi mai gidan kaji ya ce hiya laka, wannan gida ya zama naka, wa li'aqibika, ya zama na ƴaƴanka da jikoki. Fa amma idza qala, amma idan ya ce hiya laka ma ishta, zauna a ciki har tsawon rayuwarka, fa innaha tarji'u ila sahibiha, to wannan kuma sai ta koma zuwa ga mai gidan. Ashe umra ɗin nau'i nawa ce? Nau'i biyu dai, har zuwa nan mun fahimci nau'i biyu. Idan mutum ya baka ya ce zauna ciki da kai da zurriyarka har zurriyarka har jikoki bayan ka, wannan yana nufin ya baka kyauta ne kawai, ya sa mata suna umra tajawuzan kadai dan halaccin abin a larabci, amma in ba haka ba ta zama hiba ko ta zama atiya, ta zama kyauta kenan. Ina fata an fahimta. To da haka irin wadda aka yi a gaban annabi ya tabbatar, ita ce wadda mutum zai ce ga gida nan zauna kai da zurriyarka da za su biyo bayan ka har jikoki har kaza har kaza har kaza, babu iyaka. To irin wannan an yi a gaban annabi ya tabbatar. Wannan inji marwaitin hadisin Jabir kenan, ya ce fa amma idza qala, amma idan ya ce hiya laka ma ishta, zauna cikin har tsawon rayuwarka, fa innaha tarji'u ila sahibiha, to bayan mutuwar wanda yake ciki gida ya koma wurin mai shi kenan na farko. Wala Abi Dawud wa Nasa'i, haka ya tabbata cikin riwayar Abu Dawud da Imam Nasa'i, la turqibu, manzo Allah ce kar ku yi mu'amala irin ta ruquba. Menene ruquba? Zauna ga gidana har illa ma sha Allah, da zaran ka mutu gida ya dawo mallakata, in na riga ka mutuwa ya zama naka, na bar maka. Wannan shine rukuba. Kaga bambancin ta kenan da umra ko? To sai manzo Allah ce la turqibu, kar ku yi mu'amala da rukuba, cewa ku ba mutum gida ya zo ya zauna da wannan abu guda biyu, cewa idan kai ka riga mutuwa, kai da ka bayar da gida ya zama na wanda ka biwa, idan shi riga ka mutuwa gida ya zama naka. Dama da haka aka samu ta rukuba min al muraqaba, la'anna kullu wahidin minhuma yuraqibu mawta sahibihi, dan kowa na jiran abokin mu'amalar sai mutu dan zai dace da gidan. Kai ka ba shi gida na zaune a ciki, yanzu kuma ka ji gidaje na tsada, ko idan an bayar da haya ana samun kuɗi da yawa, ko ba hali ka ƙwace tun da ka ce har sai ya mutu. To kaga nan gurin kila a samu mummunan kasari da zara kai ka ina ma dai ya mutu ka samu gidanka, shi kuma yana fatan ina kai ka mutu shi gida ya zama nashi. To sai manzo Allah ce la turkibu, kar ku kulla mu'amala irin wannan ta rukuba.
Malam ya sa lamba daga kasa, ya ce ar-ruqba ka hubla, yana nufin wazanin su ɗaya da hubla, ala wazni fu'ula kenan. An ya kula ja'altu laka hadhihi ad-dar, mutum ya ce na baka wannan gida, fa in mittu qablaka fa hiya lak, in na mutu kafin ka gida ya zama naka, wa in mitta qabli fa hiya li, in ka mutu kafina gida ya dawo nawa. Ma'khuzatun min al-muraqabati, lafazin ar-ruqba an ciro shi daga al-muraqaba, raqaba yuraqibu muraqabatan, lianna kulla wahidin minhuma, domin kowanne ɗaya daga cikin su yarkubu al-akhara mata yamutu litarji'a ilayhi, yana jiran yaushe dan uwansa zai mutu dan gida ya zama nashi. Manzo Allah ce la turqibu, sannan kuma ce la tu'miru, kar ku yi mu'amala da umra. Faman urqiba shay'an, duk wanda aka kulla masa mu'amala ta mura ta arruquba, aka bashi gida bisa ga sharadin da muka ambata, aw umira shay'an, ko aka kulla mu'amala da shi ta al'umra bisa ga bayanin ta da ya gabata, fa huwa li warasatihi, to wannan gida ya zama na masu cin gadon sa ko da bayan mutuwarsa. Ka ji fashi kuma wannan hadisin yadda ya ce. A wata riwaya ya ce fa huwa lahu hayatuhu wa mamatu, wannan gida nashi ne a yanzu da yake da rai har da bayan mutuwarsa. Kuma hadisi ne sahihi bisa ga sharaɗin Bukhari da Muslim. To waɗannan su ne hadisan da suke magana akan al'umra da ar-rukuba. To amma menene ƙarin bayanai game da waɗannan ma'amaloli guda biyu? Shine zan karanto mana muji wato ainihin yadda maluma suka kassa ita al'umra. Suka ce al'umra dai salasatu anwa, nau'i uku ce ita al'umra. Na farko an tu'abbad, wato wanda ya baka gida zauna ya ce na baka shi har abada, shine ma'anar na baka kai da zuriyarka, kai da ƴaƴanka, kai da jikokinka, daidai yake da na baka har abada. Wannan ya zo mai kenan kyauta. Na biyu an tutlaq, ya faɗa ba tare da iyakance cewa har abada ba, ya ce masalan hiya laka umrak, zauna a ciki har tsawon rayuwarka, aw umri, ko zauna a ciki har tsawon rayuwata. Ba nau'i na biyu ba kenan. Na uku an yashtarita alwahibu ruju'a fiha ba'da mauti ahadihima, mutum yana da dama ya sharɗanta cewa to idan ka mutu ka gida ya dawo ya zama nawa. Dukkan waɗannan menene wai bambanta su? Duk dai abin da ake ciki mu'amala ce ta ka ba mutum ya zauna gida, ya rage da wace niyya ka bashi. Ka bashi har abada ya zama nashi, ka bashi tsawon rayuwarsa ya zama naka, ka bashi da cewa in na riga ka mutuwa ya zama naka, ko in ka riga na mutuwa kuma ya zama nawa. To wannan shi kuma shi ne kashi na uku kenan. To sai malai ce amman nau'an al-awwalani fa mazhabu jumhur al-ulama ala sihhati al-hibati wa ta'bidiha li mawhubin lahu wa li warasatihi min ba'dihi. Nau'i na farko da nau'i na biyu, wannan idan mutum ya bayar da shi kyauta, to malamai sun tafi bisa ga cewa jumhurin malamai, yana nufin mafiya yawan su sun tafi bisa ga ra'ayin cewa ta zama kyauta wadda za ta zauna a wurinsa har abada, kuma ƴaƴansa su ci gadonsa har bayan su kenan. Amma nau'u salis, amma nau'i na uku da ya ce riƙe har bayan mutuwarka ya zama nawa, a ko bayan mutuwa ta ya zama naka. Fa zahaba ila sihhati shart ar-ruju'i jama'atun min al-ulama minhum az-Zuhri wa Malik wa Abu Thawr wa Daud. To da yawa daga cikin malamai sun yadda da irin wannan sharaɗin. Daga cikin malaman akwai Imam Zuhri da Imam Malik ibn Anas da Abu Thawr da Dawud az-Zahiri. Wa hiya riwayatun an Ahmad, riwaya ce daga Imam Ahmad ibn Hanbal. اختارها الشيخ تقي الدين وغيره من الأصحاب لحديث المسلمون على شروطهم. Da yawa daga cikin malamai mabiya mazhabar Hanbaliya sun zaɓi wannan. Daga cikin su akwai Taqiyuddin Ibn Taymiyyah, ya ce ba dan komai ba, dan annabi ya ce al-muslimuna ala shurutihim, musulmai za su ci gaba da zuwa kan sharuɗan da suka yi ma juna. An yadda da wannan sharuɗan, matuƙar sharuɗi bai halatta haram ba ko bai haramta halal ba, to ya zama amintacce. Al-muslimuna ala shurutihim. Wannan hadisin mun karanta shi baya, an gane ko? To da haka kenan ashe ita ar-ruqba ko al'umra dukkan su abu ne da yake komawa zuwa ga mai niyyar wanda yayi. To wannan niyya da kai sai ka faɗa mutum a fayyace. Idan ka barta a buɗe ba tare da ka faɗi niyyar ka ba, to shi kuma ya bata fassara ta zama tashi har abada, to za ku zo kuna ta rigima daga baya kenan. Da haka dole ka bayyana masa hakikanin niyyar ka me kake nufi. Wa alaikum salam.
Wannan malam, wannan abin za a yi shi ne.
Da shaidu,
Ina ganin inda shaidu ne ba mushkila.
inda shaidu ba mushkila, haka ne.
Duk da haka dan mutum ya fayyace niyyarsa, domin innamal a'malu binniyat. Wa an Umar qal hamaltu ala farasin fi sabilillah fa adaahu sahibuhu fa zanantu annahu ba'i'uhu bi rukhsin فسألت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن ذلك فقال لا تبتعه وإن أعطاكه بدرهم. الحديث متفق عليه. Wani hadisi an karɓo daga Umar dan Khattab, Allah shi kare da gare shi. Qala Umar ya ce hamaltu ala farasin fi sabilillah, na ɗora wani bawan Allah doki dan ya tafi yaki fi sabilillah. Abin da yake nufi da hamaltu, na ɗora, ma'ana na bashi kyautar doki dan ya tafi jihadi, na bashi kyautar doki, je ka hau ka tafi jihadi fi sabilillah dan ɗaukar kalmar Allah. Fa ba'ahu sahibu, sai wannan da aka bai kyautar doki sai ya tozaltar da dokin, baya bashi ciyawa yadda ya kamata, baya bashi ruwa akan kari. Yan garman doki tsayayye mai ƙarfi sai gashi ya rame ya lalace duk. Har Umar dan Khattab ya ji takaicin yaya aka wannan ya ƙyale dokin ya lalace haka. Fa zanantu annahu bayi'uhu bi rukhs, sai ne tsammanin kila inda za a zo a nemi ya sayar da araha kila zai sayar. Fa sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an zalik, sai na tambaye manzon Allah dangane da hukuncin haka. Ni ne na baiwa mutum kyauta, shin ya halatta daga baya in je in saye abin da na bashi kyauta ko bai halatta ba? Fa qala, sai manzon Allah ce la tabta'ahu, kada ka saye shi, wa in a'takahu bi dirhamin, ko da ya sayar maka da dirhami ɗaya kada ka saye shi. Abinda wannan ke nunawa, idan ka baiwa mutum kyauta na wani abu sai daga baya kake son abin, sai ka je wurinsa ka ce ya sayar maka, shin ya halatta ka saya a shari'ance ko bai halatta ba? Bai halatta ba. Baya halatta ka sayi abin da ka baiwa wani kyauta. Ka ba shi kyautar mashin, ka ba shi kyautar mota, ka ba shi kyautar gida, daga baya sai zuciyarka ta ratayu da abin da ka ba da kyauta, ka zo kana neman a sayar maka. Shari'a ta ce bata yarda ba, bai halatta ba. To hikimomi da ke ƙarƙashin haka malamai na ƙoƙarin kalatowa. Waɗansu su ce daga cikin hikimomin dai akwai cewa abin da yasa aka hana ka saya ita kyauta, ana son ka bayar ne don saboda ladan lahira. Yayin da ka bayar da abu kuma zuciyarka tana tsaye da shi har ka zo kana so a sayar maka, to wannan ya zanto baka kyautata niyyar ka ba kenan wajen wannan kyautar da ka bayar. Da haka sai aka hana ka dan saboda kyautar ka ta tabbata lada ya samu. Waɗansu kuma suka ce dalilin da yasa aka hana shi ne saboda idan ka biya mutum kyautar abu daga baya ka zo kana son ka saya, to shi kuma zai ji kunyar ka, da wuya ya iya sa maka farashin da ya kamata ya sayarwa wani wanda bai bashi kyauta ba a da. Yanzu sai ka sa abin da za a sayar 10,000, kila ya zo ya sayar maka 7,000 ko 6,500. To wannan akwai wani nau'i na zalunci a ciki, ka hana shi sa farashi yadda ya ga dama, baya da yanci. To wannan rashin yancin shine abin da musulunci ya kalla aka ce to ba za ka saya ba, ƙyale wani ya saya dan ya sa masa farashi yadda ya ga dama. Dan kaji shi kansa Umar ya ce fa zanantu annahu ba'i'uhu bi rukhsin, sai ne tsammanin zai sayar da shi araha. Da haka sai na tambayi manzon Allah, to ga fa araha ta taso in je in saya. Manzon Allah ce la tabta'ahu wa in a'takahu bi dirhamin, ya ce kada ka yadda ka saya ko da ya baka shi cewa ka bayar da dirhami ɗaya. Ka ƙarshen arha kenan. Malam ya sa lamba daga kasa ya ce tamamuhu, cikon hadisin, fa innal a'ida fi sadaqatihi kal kalbi ya'udu fi qai'i. Manzo Allah ya cika masa ya ce fa innal a'ida fi sadaqatihi, wannan shine wato illatun nahyi din kenan. Dalilin me yasa aka ce kar ka saya, fa innal ba'i'a fi sadaqa fa innal a'ida fi sadaqatihi, domin wanda ya bayar da kyauta daga baya koma wa ita kyautar, kal kalbi, kamar kare ne, ya'udu fi qaihi, wanda yake komawa amansa. Wannan ita ce illatun nahi kenan. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi da Imam Bukhari da Imam Muslim ne suka ruwaito shi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Abu Hurairah Allah shi kare da gare shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal, manzon Allah ce tahaddu tahabbu, tahaddu, ku rinka yin kyauta wa junanku, tahabbu, Za ku kaunaci junanku. Tahaddu fi'l al-amr kenan wanda yake dullu ala talab, tahabbu jawabu talab din kenan. Ma'ana ku yi kyauta sai kyautan ta zanto sanadiyyar soyayya a tsakaninku. Ita ko soyayya a tsakaninku idan ta samu, to wannan za ta sa Allah ya kaunace ku. An fahimta ko? Wato kamar wannan hadisi na umarni da yawaita kyauta. Rawahu al-Bukhari fil Adab al-Mufrad. Imam al-Bukhari ya rawaito cikin littafin sa al-Adab al-Mufrad, wa Abu Ya'la bi isnadin hasanin, haka Abu Ya'la ya rawaito da isnadi hasan. Wannan hadisi ne ko hasan?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, dangane da irin wannan kyautar, mutum an ba shi wannan kyautar, ya ga shi ba da abin nan ƙarfin riƙe wannan kyautar, sai ya je saka a kasuwa don ya sayar. Sai wancan wanda ya ba shi ya zo ya gani ya san cewa shi ne ya ba shi.
Wata irin kyauta kake nufi?
Irin kamar wanda aka ce
Cewa ya riƙe har tsawon rayuwarsa?
Wanda idan an ba ka ce kar kai wanda ka ba shi saya.
An baka mota ne malam kuma.
Ka bashi sai kuma kaga ya je ya sa a kasuwa zai sayar?
Eh, to kai kuma sai ka ji kana buƙata, sai ka saya ka ba ma dillalin kuɗi, ka ce masa ko da wani ya tambaya kar ka nuna masa cewa ni da na ba shi ne na zo ka saya.
Eh. Kun ji tambayar sa ai. Kai ne ka bai wa mutum kyautar gida, sai daga baya kuma sai dai zai sayar da wannan abu. Kai kuma ka san hadisi ya ce kar ka saya, kai din da ba za ka saya ba, kai da ka ba da kyautar. To sai kai dabara sai ka je ka bai wa dillali kuɗi cewa zai sai maka gida, amma ko da an tambaya kar a faɗa kai ne mai saya. To Allah bai sani ba. Ai magana ba Allah ya sani ba. Kai dai an haramta maka ka saya kai ta kowace hanya, kar kai wata hila.
Allah ya gata malam. Mun ce
Ita ce me?
Ita ce kar a samu sauƙi kai ga fiskan ka ne ya wannan.
Wannan ijtihadin malamai kenan, amma illatu tahrim da manzon Allah ya faɗa, fa innal a'ida fi sadaqatihi kal kalbi ya'udu fi qai'i. Wannan illa din muntafiya lam tantafi ba, har yanzu bata koru ba, tana nan. Domin da ya'udta ila ma wahabta ghairak, ka koma wa abin da ka ba wannan ka kyauta kenan, yanzu ka koma, duk da cewa ma utta mubasharatan wa inna ma utta bi wasita, ka sa wani ya zama wasita jakada a tsakani. Duk dai idan an saya dai wurin ka zai koma, to wannan ya koma wurin ka din da shari'a bata yadda ba.
Akan wakan kamar inda ya sayar ma wani ne, sai wani kuma zai sayar, sai ka saya ka sake ba mu wani.
Wannan shikenan, kaga in tafatil illa, shi ya sayar ma wani, daga baya kai kuma sai ka je ka gan shi a wurin wani din, sai ka saya a wurin wancan, shikenan. Domin yanzu antal wahib wal mawhub ghair mawjud li'annahu ba'ahu min ghairihi, ya sayar wa waninsa. To kaga sai ka saya wajen wancan din, babu laifi.
Ko ka bayar ko ka yi amfani.
Duk ya rage me zaka yi da shi dai. Abinda ba a so kai ka saya mubasharatan min al mawhubi lahu, sawa'un anta bi nafsika aw bi wasita. Tahadu tahabbu, rawahu al-Bukhari fil Adab al-Mufrad wa Abu Ya'la bi isnad hasan. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An karbo daga Anas dan Malik, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce tahadu fa innal hadiyata tasullu sakhima. Manzon Allah ce ku rinka yin kyauta domin ita kyauta tasullu sakhima, tana kore hikidi, wato as-sakhima kyashi, tana kore kyashi daga cikin zukata. Idan mutum na maka kyashin ya ga kana ci gaba a harkar kasuwanci, ko ya kana dan bashi kyauta, wata rana tun yana kyashi yana kyashi sai kuma ya daina ki. Rawahu al-Bazzar bi isnadin da'if, sai dai wannan hadisi an rawaito shi da sanadi wanda yake da'if, da haka ba ingantaccen hadisi ba ne ba. To da haka wani abu ne wanda tajriba za ta iya tabbatar da shi, ba hukunci daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, tunda da hadisin ya tabbata shine hukunci. Mun yadda dai ana bayar da kyauta, amma kyauta tana haifar da al'amura da dama. Mafi girman abin da kyauta za ta haifar maka shine samun sakamako a lahira in kai da kyakkyawan niyya. To banda shi fa tana kore kiyayya din, dan a tajriba ta mutane, mutane sun ga wannan. Amma mu ce annabi ne ya ce shine bai inganta ba, amma tajriba ta rayuwa ta nuna me? Ta nuna hakan na faruwa. Lallai kyauta tana jawo kaga ƙauna ta faru tsakanin mutane.
Kuma zai shiga ƙarƙashin umumin wancan hadisi.
Zai shiga umumin tahadu tahabbu, domin la yumkinu an takunu mutahabbaini.
Yanda za a yi ku zama masu kaunan juna guda biyu, illa idza zahabat as-sakhimatu min qulubikuma ko min qalbaykuma, sai in sakhima ɗin nan babu ita a zukata sannan aka zama masoya. Da haka dai ko da hadisin da'ifi ne ya shiga ƙarƙashin umumin hadisin tahadu tahabbu. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an karbo daga Abu Hurairah Allah shi kare da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ya nisa al-muslimati, ya ku matan musulmai, la tahqiranna jaratun li jaratiha, kada makwabciya ta rena makwabciyarta dan ta ga matsayin da take ciki na arziki da wadata ya ɗara matsayin makwabciyarta, ko matsayin mijinta ya ɗara matsayin makwabciyarta. Ka san wannan ke sa a rinka yi wa juna alfahari ko a rinka yi wa juna kallon hadirin kaji. Manzon Allah ce la tahqiranna jaratun li jaratiha, kada makwabciya ta rena makwabciyarta, ma'ana kar ta kalle ta a rene, walau firsana shatin, ko da abin da za ta bata kuwa firsana shatin ko fatan akuya ne. To shi yasa waɗansu malamai, shi yasa malamai suke fassara hadisin a ɓangare biyu. Fassarar farko wadda muka yi, la ta haka nan najaratul li jaratiha, kar makwabciya ta raina makwabciyarta, abin nufi kar ki ga kina da wadata kuma ki rinka raina ta. An fahimta ko? Waɗansu kuma suka ce fassararsa wato la ta haƙiran najaratun li jaratiha, kada makwabciya ta raina ɗan abin kyauta da za ta miƙa wa makwabciyarta, ta ga cewa ai wannan bai isa ba, yaya zan bata kaza, ai bai isa ba. Walau firsana shatin, ko da abin nan kofatan akuya ne, ba dai kyauta bace ba. Wannan mubalaga kenan. Manzon Allah ya zurfafa wajen kudaitar da mutane wajen kyauta. Karkare na abin da zaka bayar kyauta. Fa man ya'mal mithqala zarratin khairan yara, dukkan wanda ya aikata alkhairi komin kankantar sa, ko da gurgudan ƙwayar komayya ne zai gani. To kaga wannan hadisi abin da yake nuna wa kenan, makwabta su runka yi wa junansu kyauta. Dan abin da zaki aika wa makwabtar ki karki raina, ko da matsayin da take ciki na tattalin arziki ya ɗara naki, babu laifi ki samu dan abin da yake shine naki ki bata, kamar yadda ita kuma tana baki daidai nata, ke kuma sai ki bayar da daidai naki. Kuma akwai wani abu guda ɗaya, dan Allah ya nuna kasancewar sa Rabbu ilahu alfardu samad, sai ya zanto cewa shi ne mawadaci wadata ta gaba ɗaya, amma ba wani mutum dan kuɗinsa da za a ce ya zama mawadaci wadata ta gaba ɗaya. Kila ce wannan babban jami'in gwamnati ne, babban attajiri ne, hamshakin basara ke dai, ga gidansa nan kullum sai dai a ci zabi da talotalo da kaza da kaza da kaza. Ke kuma gidanku kullum miyar kuka, wani lokacin rama da kuli-kuli, wani lokacin zogala. To wallahi wani lokacin za su tashi a gidansu ga dankalin turawa, ga wainar kwai, kuma mutum ya kasa ci, sai ce a kawo masa dan wake. In ba ya ci dan wake ba hankalinsa ba zai kwanta ba. A kawo masa kunun kanwa ko kunun tsamiya, wallahi ko a kawo masa rama, a kawo masa zogala gandi. Haka mutum zai tashi duk gaba ɗaya dan Allah ya nuna kai dai mabukaci ne. Kuma a lokacin nan gidanka kararrab, babu zogala, babu rama, babu yakuwa, dole sai gidan makwabcinka, shi talakan nan dama shi wannan. To lokacin nan idan ya baka da shi wannan talakan da zai miko maka zogala da kuli-kuli, ko ya kawo maka rama, kwaɗar rama ɗin nan ya kawo maka shi, ko ya kawo maka kwaɗa a gidanka, da wanda zai kawo maka kirak 5 na kwai, dan Allah wanda zai fi burge ka? Wannan ramar, dan wancan kwan dama ka saba shi ne a gidanka. In dai mutum attajiri ne zai ji ya fi son wancan ramar, dan wannan dama ya saba da shi. To shi yasa manzo Allah sai karki da abin da zaki biya makwabciyar ki, komin ko da kofatan abin nan ne. Ba wai na nufin ki je ki ɗauki kofatan akuya ki bayar ba, yana nufin cewa ko da abin da zaki bayar mai ƙarancin daraja ne dai ki bayar din, ita makwabciyar ki za ta ji daɗin sa. Ke ma dai ki zanto kina yin kyauta. Shine Allah ya yabawa wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, allazina la yajiduna illa juhdahum. Munafikai na zunɗe ga wanda ya bayar da kyauta mai yawa su ce riya ce, wanda ya bayar da yar kaɗan kuma to sai kuma su ce kuma wannan wai mai Allah zai da wannan. Shine Allah ce allazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati wallazina la yajiduna illa juhdahum. Suna zunɗan guda biyu, almutawwi'ina min almu'minin, masu tatawwu'i da dukiya mai yawa kenan, sai a zunɗe su a ce riya suka yi. Wallazina la yajiduna illa juhdahum, haka suna zargin wanda ba sa bayar da komai sai iyakacin ƙoƙarin su. Wancan ya bayar da miliyoyin nairori, shi ya bayar da naira 50 ko naira 20 ko 30, dai shine iyakacin karfinsa.
Wancan ya bayar da buhuna na gero da shinkafa da masara da arabawa masu buƙata, shi kuma ya kawo sa'i guda na dabino. Allazina la yajiduna illa juhudahum. Munafikai a gefe suna nan, su ba za su yi ba. In ka bayar da yawa su ce riya, in ka bayar da ɗan kaɗan su ce mai Allah zai da sa'in dabino kuma. Fa yaskharuna minhum, sai suke musu izgili. Sai Allah ce sakhira Allah minhum wa lahum azabun alim. Su Allah zai wa izgili kuma suna da azaba mai radadi. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum, zalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Aka ce da annabi ko ka roƙa musu istighfari ko kar ka roƙa musu, inda za ka yi musu istighfari har sau 70 to Ubangiji ba zai taba gafarta musu ba. Wannan 70 da aka faɗa ba wai ana nufin cewa wai takaita adadi ba ne ba. Larabawa yana daga cikin ɗabi'ar yarensu a ce na yi kaza na yi kaza har sau 70, suna nufin har sau adadi ba iyaka shine 70, ba wai 70 ta goma so bakwai suke nufi ba. A'a, makarar kirgi shine 70 din wani lokaci in sun faɗa haka. Shi yasa manzo Allah ce in tastaghfir lahum 70 maratan, ma'ana inda zaka musu istighfari so ba adadi, falan yaghfir Allahu lahum. Shi yasa manzo Allah da kansa yake cewa law a'lamu annani law zittu ala 70 qubila la zittu alai. Da ina da tabbacin in na ƙara kan 70 za a karɓa, da na ƙara akan 70 din, amma na san ko na ƙara ba za a karɓa. Ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa alaikum salam.
Bayanin da kai ne ya taɓa faruwa a makwabtan
Eh.
Suka rasa yadda za su yi zo su roƙi wannan dogaran da kake bayani jiya.
Eh.
Sai suka dinga shawari, sai matan ta auro shinkafa mudu biyu.
Sai ta aika wani gida.
Sai ta aika wani da Allah su taimake ta da ba ta ainihin wannan rama ne. Ma za ta karɓi shinkafa na kuma ta biyar mata shinkafa ta matar ba.
Ta karɓa mana, da ba za ta karɓa ba? Manzo Allah ya ce karɓa kyauta an yi maka. Saboda na waje wai yake cewa wannan abin da muka faɗa da su ya taɓa faruwa a tsakanin waɗansu makwabta biyu. Wato gida ne na mawadata, to sai kasance an wayi gari rama kawai suke so su cire, kuma raman nan babu ita sai a wurin makwabci, kuma suna jin kunya su ce a kawo musu. To sai suka sai shinkafa mudu biyu ko suka ɗauki shinkafa mudu biyu suka aika can gida da nufin cewa a ba su wannan ramar, ko suka ce da Allah a ba su raman. Sai aka ce waɗanda aka aika da shinkafa mudu biyu ya halatta su karɓa, kuka ce a guje ba kyauta aka ce an ba su ba. To su kuma sai su sakan ya da wannan rama ɗin. Da mun karanta hadisan da a yau. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wato ka in ya ga dama yarji'u fiha, zai iya dawowa ya ce na fasa a bani kayana, in ya kamar akwai alaman ba za a rama masa ba. Idza lam yarta minha, in bai yadda ba, yana ganin bai nasu ba, kila ba za a rama masa ba. Ka amma dai idan mutum ya wannan ka ai bai kyauta ba sosai. Eh, tunda ruwaya ce da cikin Muwatta, ai dama ka san Malikiya ka za su yi bayani akai. Eh, haka suka ce. Banda Malik ma Imam al-Baihaqi ya rawaito da wani lafazin daban, sun yi tarayya da Malik wajen rawaito shi, Imam Malik ibn Anas: man wahaba hibatan li wajhi Allah, wanda ya bayar da kyauta dan Allah, fatilka lahu wa man wahi wannan fatilka lahu, to wannan kyauta tana tabbata ga wanda aka baima. Wa man wahaba hibatan yuridu thawabaha, wanda ya bayar da kyauta ba dan Allah ba, so yake arama masa, harka ce ta biki, fa innahu yarji'u fiha in lam yarda minha. To wannan idan abin da aka rama maka ga bai baka, sai a riƙe ka hanka ba na abin da na baka, ta dawo da shi. Duk wannan abin da yake nunawa shine jawaz, halacci. Amma al'aula, abin da yake mafi dacewa shine kar ka ce za ka karɓa. Amma abin da ake so a ce in ka karɓa ba kai haramun ba. Amma wanne yafi da ka ce a dawo maka da abin da ka ba da kyautar, da ka bari dan ka nemi lada wajen Allah, wanne yafi? Ai ba sai an faɗa, bari, saboda ya ƙunshi karamci, ya ƙunshi halin kyautayi. Wa alaikum salam.
Malam, idan muka lura da wannan hadisin da kuma hadisi na baya na balarabin kauyen da ya shiga gari.
Eh. Eh.
To za mu ga shi ma mabukaci ne shi balarabin kauyen. Da ya kawo abu akan cewa ga shi nan ya kawo kuma mai kuma saka masa.
Aka bashi wanda bai kai ba yadda yake buƙata. Eh.
Bukatan a bashi. To yana gwada cewa nan ɗin ma fa kusan yana tafiya da wancan hadisi ɗin ne.
Kana nufin shi asar na Umar dan Khattab yana tafiya da wancan hadisi?
Ai ba mu ce a'a ba mu ma. Amma shi wannan hadisin da muka tabbatar a baya shi ne muka ce da'ifi, amma wannan asal ai ba mu ce ba haka ba ne ba. Muka ce makuzarsa ko da wancan din abin da yake nunawa shine mai jawaz. Jawaz cewa ka isa ba kayanka, amma da zaka bari da wanne fi bari shi fi.
Amma malam, malaman fiqh na ga suna ganin suna cewa idan ma mutum ya ce a bashi kayansa an ki, zai in an ki ƙarfin sa zai iya kai ƙara kotu kuma za su karɓi kayansa ko su da
Su suna karkasawa, malaman fiqh suna kasa mutanen, suna kasa mai kyautar zuwa gida uku. Ko kai kyauta zuwa sa'anka wanda ke kai da shi matsayin tattalin arzikin ku ɗaya, ko kai kyauta zuwa ga wanda yake samanka, kai talaka ne shi mai kuɗi ne ko sarki ne ko mawadaci ne, ko kai kyauta zuwa ga na ƙasa da kai. To idan kai kyauta zuwa ga wanda yake na ƙasa da kai, ƙasa da kai yake wajen arziki, to wannan ko da bai rama maka ba, ba ka da daman ka ce za ka kwaci. Dan haza ya tanafa ma al-khuluqil karim, yana cin karo da halayya ta gari. Haka idan ka bai wanda yake daidai da kai. To amma idan ka bayar da kyauta ga sarki, kai ne kawai ka tashi daga nan garin, ka tashi a garin nan, ka je wata kasuwar ƙauye Alƙaleri ko ina ne, sai ka sayo mahuci da wani kilishi da menene da waɗansu kayayyaki, sai ka kawo gidan sarki. Kai ka je ka kashe 200 ko 300, ai ya kamata in sarki ne ya baka ɗari ɗari nawa kenan, ya baka dubu nawa kenan. Ai ya kamata alal akalle ya baka yar 2,000 ka tafi da ita. To sai ka bayar, kai ka je ka kashe 300, kuma sai ka zo aka baka naira 150. To irin nan gurin ne suke magana, tun da dai ya fi ka, ya halatta ka kwaci. Saboda dan me shi ba zai iya dan me ba zai kyauta ba? Ai shi ma ai so ake ya koyi kyauta, tunda kayi kamar ka tuna masa ne sai ya ki tunuwa, sai ya da ya tuna. Wannan kashe-kashen kenan, da dai kashe-kashe da dama akan tafri'at na cikin mazhaba. Ban fai san in shiga cikin sa ba dan sai fitar da mu daga karatun hadisi zuwa ga tafri'at fiqhiyya. Mun fi son mu tafi bisa ga doran hadisi, ma'ana mu fahimci me hadisin ya ce, bayan mun yarda hadisi ya inganta, me ya ce ko meye ma'anarsa. Amma tafri'at kuma sai mu bari kowa zai koma shiru ya kara fadadawa, illa ishara khatifa tare da bayanin ar-rajih min al-aqwal. Ina fata an fahimta. Amma ba dukan tafri'at muke shiga ba saboda baiwa kanmu dama. Idan muka ce dukan tafri'at, kila kullum hadisi ɗaya za mu yi ko biyu ko uku, in yayi yawa ya kai uku. Ah, wa alaikum salam.
Malam, yaya hukuncin mutumin da ke kana bin sa abu ne, sai ka raya a zuciyarka cewa in ya samu ya biya shi ke, in bai samu kuma ka yafe masa, amma baka furta ba, ya hukuncin wannan yake?
Eh,
Ya halatta kenan kai haka ko kuma bai halatta ba?
Mutum ne kake bi me?
Kake bin sa ba.
Kake bin sa bashi.
Eh.
Eh.
To sai ka ki furta masa uku, amma kai a zuciyarka ka furta in ya samu ya biya ka shi kenan, in ko bai biya ka ba, bai samu hali ba, ka yafe, amma ko baka furta masa ba.
A to ai shine shi dole ne ka furta masa. Dai idan baka furta masa ba dan haƙƙi ne. Saboda Allah zai iya karɓar rayuwarka idan ƴaƴanka sun san cewa kana bin sa bashi, za su ƙyale shi. To dan su ba su san ka yafe masa ba. Kaga dole su karɓa. Dan abin da ke cikin zuciya wannan an bar maka kai kadai ka tafi kayanka da shi lahira. Amma su kan za su karɓa haƙƙin su.
Malam, idan ka gaya musu ma ya tsaya idan ka gaya musu kace to ga abin da kake niyya, ko da bayan mutuwan su kar su hana.
Ban ji ba. Da idan ka faɗa musu wannan shikenan ya fito fili. Dama ko ka faɗa musu ko shi, dan dukiyar tana ta'alluki da haƙƙi da yawa, ga haƙƙin shi wancan da kake bi a ciki in har ka yafe masa, ga haƙƙin yaya in har baka yafe ba.
In ya san haka ne zai dawo masa.
Eh?
In ya san haka ma zai ko zai kawo masa ba.
A to ai shi ya bayar kenan, shi ya sayar da haƙƙinsa, dan bai da masa da shi ba bai laifi ba.